الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. To, alhamdulillah, kamar yadda muka yi alƙawari wa masu kallon mu da sauraron mu da kuma bibiyan mu ta wannan kafa akan cewa insha Allah za mu fara batu akan abin da ya shafi littafin Malam Alƙama, inda mun gama da wancan na farko, abin da ya shafi gishirin aure. So yanzu kuma abin da ya shafi ciwon so da maganinsa, wanda shi baban Munifa Sheikh Hassan Mayalo ya wallafa, Alkama Hassan Mayalo ya wallafa wannan littafin. So kamar yadda kuka sani, na ba da wasu 'yan tambayoyi wanda to alhamdulillah, gwargwadon gwargwado dai mun samu mutane kalilan sun amsa mana shi wannan tambayoyi gwargwadon fahimtansu. To dama dukan mu a nan muna zaune ne a nan ne sabila da tunasar da juna ko kuma ƙarar da juna gaba ɗaya mu, don dukan mu ba malamai ba ne, kai dai kawai ana ɗan abin da ya samu ne. So insha Allah kai tsaye za mu shiga cikin littafin. Da farko shi Malam Alƙama ya yi gabatarwa, tunda a dokan rubuta littafi dama dole akwai gabatarwa. Sannan a cikin gabatarwa mutum yakan ɗan gutsuro wanda ya shafi littafin. Inda daga farko, bayan godiya wa Allah subhanahu wataala da shi Sheikh Alƙama ya yi, ya bayyana mana cewa akwai shi so kala biyu da muke da shi kafin ya shiga cikin asalin bayaninsa. Wanda ɗaya na farko cewa yake so wanda yake tsakanin bawa da kuma mahaliccinsa Allah subhanahu wataala, wanda ya halicce shi. Sannan na biyu, so tsakanin al'umma, wani kuma wani, ko wata da wata, ko kuma wani yana son wani abu dai na daban wanda ba ɗan adam ba. So a ƙarƙashin haka ne yake cewa shi so duk lokacin da kaga ɗan adam yana aikata wani abu ko kuma so ta sa shi yana yin wani abu, to ka masa uzuri, sabila da ta iya yiwuwa bai ma san yana aikata wannan abun ba, sai in daga baya in ya dawo cikin hankalinsa ko kuma ya samu lafiya daga shi wancan raɗaɗin so da yake tattare da shi, sannan ma ya fahimci cewa me ma ya aikata ko kuma me yake yi a wannan lokaci ɗin. Saboda haka yana da kyau duk wanda ka gan shi a cikin giya ta soyayya, ko kuma mu ce shauƙi ta soyayya, to ka masa uzuri duk wani abun da zai aikata. So ya fara mana da abin da ya shafi ta'arifi da so. Yace asali ita kalmar so, wanda kusan ƙabilu mabambanta, kowane ƙabila tana da yadda take amfani da wannan kalma ɗin, kuma tana da yadda take kiran ita wannan kalma. Kamar yadda a gurin Larabawa akwai yadda suke faɗa, a gurin su Turawa ma akwai yadda suke faɗan kalmar, sannan a gurin Malam Bahaushe shi ma yana da irin tasa. Bayan Malam Bahaushe, sauran mabambantan ƙabilun da muke da su a ƙasar Hausa da ma wanda muke da su a duniya gaba ɗaya, kowace ƙabila da irin yadda take furta tata kalmar. Ta yadda muke ce mana shi Malam Balarabe yana faɗa mata cewa alhubbu, yayin da shi kuma Malam Bature yake ce mata love, shi kuma Malam Bahaushe yake ce mata so a Hausance, wanda kalma ce sha'i'a, kalma ce wanda an faɗa hatta ƙananun yara da kuma manya sun san me ake nufi da shi, sai dai riskan me kalmar take nufi shine sai lokacin da ɗan adam ya kai wannan lokacin ɗin, ba kowane lokaci ba ne. So insha Allahu kai tsaye za mu shiga cikin bayanin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Sheikh Alƙama Hassan Mayalo ya iya ƙoƙarinsa gaskiya wurin kawo mana ayoyi tare da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallama wanda suke tabbatar mana da maudu'an da za mu taɓa su ko kuma mu leƙa su a cikin shi wannan littafi na ciwon so da kuma maganinsa. Abu na farko, ya kawo mana shi kalman Hausan, ai kalman so ɗin, sai ya rarraba mata ta yanda malaman Hausa suka yi mata ta'arifi, yanda su wanda yake bibiyar littafin ko kuma ya mallaki littafin a tattare da shi zai ga shi wannan rarrabewa da malam ya mana, inda a Hausa akwai dafa ƙeya, akwai dafa ciki, akwai dafa goshi, duk malam ya bambanta a cikinsu. Amma saboda abun nan za mu je kai tsaye cikin maudu'i na farko. Maudu'i na farko kuwa a cikin wannan littafi shine ya ce akwai ya kafa mana shi aya ya kawo mana na abin da ya shafi cewa Allah subhanahu wataala ya ce shi so wani abu ne, ko kuma mu ce so shi ƙawa ne. Can da ya kawo mana yake Allah subhanahu wataala ya halitta mana ko halatta mana su mata a matsayin mene? Abokan zama kuma abokan rayuwa, har ya sanya soyayya a tsakaninmu, ya sanya mana rahama a tsakaninmu da su mazajen da muke rayuwa da su. So wannan aya ne, tare da cewa kuma akwai hadisi Manzo sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi sallallahu alaihi yake cewa an azurta shi da son Ummuna Khadija radiyallahu anha, mata ta Manzo sallallahu alaihi wasallam ta farko, ta yanda cewa a so ya bayyana mana cewa so arziki ne, so ƙawa ne. Ga aya can mun kawo, sannan ga hadisin da ke tabbatar mana da shi kalma ta soyayya da arziki da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana. Sannan a cikin Hausa akwai ana amfani da waɗansu kalmomi wanda kai tsaye bara mu ce so ba ne, ko kuma kai tsaye so ba ta faruwa sai an bi wasu matakai. Shine a last week, ko kuma in ce darasin mu na da ya gabata, shine na ba da tambayoyi a kansu. Farko akwai kalma ta burgewa, inda nake ce menene burgewa, sannan kuma yaushe ne burgewa take samuwa. So shi burgewa kai tsaye bara a ce masa so ba gaskiya. So burgewa yana zuwa ne daga kallon farko, yayin da mutum ya kalli wani abu, ko kuma ya kalli wani abun da yake buƙata, ko ya kalli wani abun da ya ɗarsu wani abu a cikin zuciyarsa wanda kai tsaye ba so ba ne a wannan lokacin, kawai ana kiran wannan abun burgewa. Domin so yakan biyo baya ne bayan abu ya burge mutum, wanda shine burgewa shine mataki na farko a matakai na soyayya. Burgewa lokacin da zaka ga wani abu ka kalle shi, sai ka ji kawai abun ya ɗan ƙawata ka hakan nan, ya ɗan burge ka hakan nan, amma bai ɗarsu a cikin zuciyanka na sosai ba. So sai ka ji mai duk lokacin da ka koma gida sai ka ji kana da buƙatar sake shi haɗuwa da wannan abun ɗin, wanda shine mataki na farko. Sannan a mataki na biyu shine mai sai ka fara begen abun bayan ya burge ka lokacin da ka gan shi gani na farko. To a mataki na biyu kuma sai ya koma me kana begen ka sake ganin wannan abun ɗin a lokacin da ya ɗan maka nisa. Ta iya yiwuwa ko mu ce yadi ne, mu kwatanta da yadi, kai tsaye ba za mu kwatanta da soyayya ta tsakanin ɗan adam ba da ɗan adam, amma mu kwatanta tsakanin soyayya da tsakanin ɗan adam da yadin da yake so. Yanzu kai ne ka je kasuwa misali, so sai ka je wucewa wani kanti, sai ka kalli wani shago haka, so ka kalli wannan yadin, in ma lace ne, in ma shadda ne, in ma atamfa ne ko wani abu, kai wannan kayan sai ka ji ya burge ka. Kana koma gida sai ka ji kana me ai wannan yadin ya maka nisa, sai ka ji ka fara tunanin wannan yadin, ka fara kenan me begen wannan yadin. To haka so yake kasancewa tsakanin ɗan adam da ɗan adam, da kuma tsakanin abin da shi yake so. Da wannan shine mataki na biyu a ɓangare na abin da ya shafi soyayya. Bayan burgewa shine sai mene? Sai kuma bege na ganin wannan abun. Wannan shine ake kwatankwata shi misali da matar da misali mijinta ya mata nisa. So a lokacin da wannan miji ya mata nisa, ko da bayan kwana 5 haka nan, ko wata, ko sati, ko kuma mu ce shekara, ko wani abu makamancin haka, so za ta ji tana begen ganin sa yayin da shi wannan mijin a wannan lokacin ya mata nisa, baya kusa da ita. So wannan shine mataki na biyu.